Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Me ya hana Rumaisa ɗaukar wayata? Bayan ban daɗe da yin waya da ita ba.
To yanzu menene abin yi?
Wannan irin yanayin ake wa kirari da ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Wallahi na kasa tuna komai.
Amin alaikum assalam. Ina ka ajiye wayarka ne nake ta faman kiranka tun ɗazu?
Ai haƙuri ranka shi daɗe, na ɗan shiga uzuri ne.
To shikenan, ka kammala uzurinka sannan shigar da nawa?
Eh, na gama ranka shi daɗe. Ai mun afuwa.
Kana ina? Maza ka je gida ka ɗauko mota ka zo ka ɗauke ni a airport yanzu.
Insha Allah, gani nan zuwa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Na fito ina waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce.
Barista Ismail, wato ba komai ne ya sa na kira ka a wannan sanyin safiyar ba. Ina so in tabbatar maka da cewa ne kes ɗin wannan yaro da ake ta tafkawa yana damuna kuma ya tsaya min a zuciya. Mece ce mafita?
Na fuskanci halin da kake ciki ranka ya daɗe. Amma abin da ya dagula mana wannan al'amarin ba komai ba ne ba illa kashe wannan patient ɗin da aka yi. Shi sa duk al'amuran suka dagwalgwale.
Barista Ismail, a fahimtata da ilimina da shekaruna da kuma gogewata a siyasa, na san kowace irin matsala tana da mafita kuma tana da magani. Shin shi wannan matsalar da muke fama da ita na wannan kes ɗin, menene mafitar kuma menene maganinsa?
Ki kwantar da hankalinki, kafin ya zo za mu yi wani tunanin akai.
To yanzu duk ma ba wannan ba. Bangaren Faruk fa, saboda na san yanzu duk inda yake hankalin shi yana kaina.
Ki bari mu kashe wannan wutar da take gaban mu tukunna. Daga baya za mu yi tunanin ya za mu yi da Faruk.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas haka ne ranka ya daɗe. Kowace matsala da ka sani a duniya tana da mafita. To amma ni a gani na, me zai hana mu ɗaukaka ƙara, sannan sai mu bi alƙalin da aka miƙa shari'ar a hannunsa?
Kaga fiye, ba fa kowane alƙali ne kake tunaninsa irin yadda kai kake wannan tunanin ba.
To, amma ni abin da nake so in fahimtar da ku shine abin da ke cikin zuciyata yake yawo a tunanina shine ina zargin wannan baristan naku.
Kadda ka ce Barista Faruk kake zargi.
Kwarai, Barista Faruk nake zargi.
To me yasa ka ce haka?
In ba haka ba, ta yaya za a je asibiti yarinya tana ɗakinta a ɗauke ta a kai ta wani asibitin a canja mata guri a ce mu ba mu sani ba, kuma alhali shi yake gudanar da wannan abubuwan a tsarin naku?
To amma honorable, ai
A saurare ni Barista Ismail, ni abin da nake buƙata a gare ka shine a je a san duk yadda za a yi daga nan zuwa gobe.
Kin ga shi ne ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barka da zuwa farin bako.
Awalu.
Allah taimake ka alhajin Allah.
Ina gajiya. Ta yi lafiya lafiya lau. Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sannu ku sannu. Da Allah akwai kaya a butu. Ku tattaro da Allah ku kawo su ciki. To, to, to. A'a.
San da dawa Alhaji.
Uwar gida ran gida.
Irin wannan dawowa haka na ba zato?
To, ai yanayin aikin ne.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Wannan ƙawata ce sunanta Sakina. Na ɗan tashi bana jin daɗi shine ta zo ta duba ni.
Kai mun gode fa. Mun gode malama Sakina. Uwar gida sansanin gida. Uwar gida ran gida. To bari in shiga ko?
Ga nan shigowa.
To madalla.
Ina fatan dai ba tafiya zaki ba ko?
Ki kwantar da hankalinki, mu koma ciki.
Na gode mu je.
Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene, wata rana sai an gane ranar da sirka za.
Yauwa sai mu je sama kaɗan watsa ruwa sai ka zo ka ci abinci ko?
Na gode dai.
Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum.
Ki je ɗaki na ki jira ni kar ki tafi.
Matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Kun ga na kasa samun Rumaisa fa har yanzu a waya.
To amma a kashe yake ko kuma network ne?
To gashi nan dai.
Ai abu ne mai sauƙi ka rasa samun wayarta. Saboda harka ta biki ga kuma hidima.
To amma babu fa magana wani biki. Bayan ni da ita muka yarda da hakan, kaga ai dole in shiga damuwa ko?
Faruk kenan. To ai idan ka ji mata sun ce ma babu biki, ba wai fa suna nufin babu biki ba ne ba kwata-kwata. Kawai dai za su isu isu ne na kurkusa.
To Allah dai ya kyauta. Yanzu me abin yi?
Shawarin da zan bayar shi ne a shirya motoci ma kama ka kawai a tafi a ɗauko amaryar nan. Koya.
Kawai shine magana. A shirya motoci a je a ɗauko amarya.
To shikenan. A yi hakan. Amma bara in ci gaba da gwada wayar ta.
Don shine dai abin da ya rage mana.
Alhaji irin dawowa haka babu notice?
Ai dama so nake in surprise ɗinki ne.
Ai ko dai na sha surprise.
Allah ko?
Kwarai da gaske, saboda gabaki ɗaya ban yi tsammanin ganin ka a wannan lokacin ba.
Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene?
Amarya, amarya.
Amarya kuma?
Akwai matsala, kuma ya kamata ka ɗauki matakin gaggawa.
Wani mataki ne ban ɗauka ba? Duk yadda baka tunani ba matakin da ban ɗauka ba, amma matan ta ƙi saduda.
Wasu matan haka suke da taurin kai, amma abin da yake ladabtar da su guda ɗaya ne.
Menene shi?
Zan baka shawara, idan ka yi amfani da ita tabbas za ka ga canji daga gare ta.
Ce irin shawara ce wannan?
Amarya kuma? A ina ka samu labari?
Ha? Haba, irin wannan ƙanshin da na ji sai da ya tuna min da daren amarci na. Kuma dan na kira ki amarya, ai ba laifi ba ne. Har yanzu amarya nake kallon ki. Kalle ki fa. Beautiful, amicable, zannazable, fantastic. Haba, ko na yi laifi ne?
A'a, babu abin da kai.
Amma ai tunda na shigo na ga mood ɗinki ya canja, gaba ɗaya ba ki a cikin fara'a da jin daɗi. Me yake damun ki?
Babu abin da yake damuna, kawai da yau na tashi bana jin daɗi ne.
To Allah ya sa kafara ne.
Amin. To sai ka ɗan watsa ruwa ka shirya, sai ka zo ka ci abinci. Na sa wasu ta shirya maka dining.
Na gode. Allah sarki. Wayyo Allah.
To dai yanzu kin ga halin da ake ciki. Alhaji ya dawo kuma ya ce zama daram.
Tabbas akwai matsala. To amma fa ba abin da zai gagara.
To me kike gani a matsayin mafita kenan?
A yanzu dai ban yi tunanin komai ba. To amma ya zama dole mu ajiye hankalinmu guri guda. Kada ki ba Alhaji damar da zai fahimci akwai wani al'amari da yake faruwa.
Duk ba wannan ba, ni yanzu babban tashin hankali na shine Faruk, saboda na san yanzu duk inda yake yana can cikin tashin hankali, babu abin da yake so sama da ya magana da ni.
Tabbas mun shiga tsaka mai wuya. To amma ki kwantar da hankalinki Rumaisa. Idan muka bi komai a hankali insha Allah zan tabbata za mu samu mafita.
To wai dan Allah har tsawon wani lokaci ne za a samu wannan mafitar?
Ki dan bani lokaci.
Assalamu alaikum.
Kin ga laifin Nafisa da aka kawo duka roba sun fi yawa les ko ɗaya.
Anti, na gama haɗa komai a dining, yanzu Alhaji ya sauko ma yana ƙasa, ke yake jira.
To shikenan wasu na nagode, ga ni nan zuwa.
Ta, sai kin sauko.
Koma dai menene, wata rana sai an gane.
Ana wata ga wata.
Ranar da sirka za a tone, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na.
Na kira ki akan ki zo airport ki ɗauke ni, amma ba ki zo ba. Na jira har kimanin minti 30. Ko za ki zo, ba ki zo ba. Na kira wayanki kuma ba ki ɗaga ba.
To ai ni ga baki ɗaya ma abin confused ma dai na zama dai kawai a taƙaice.
Menene abin confuse? Ki zo ki ɗauki na airport shine abin da ya zama miki confuse?
Ba haka ba ne, lokacin da ka kira wani, na san za ka ɗauki lokaci mai tsawo kafin ka ƙaraso. Sai na yi amfani da wannan damar na shiga kicin domin ɗora abinci tunda na san kai ma zaka idan ka dawo zaka buƙaci abinci. To bayan na gama kuma na zo ina ƙoƙarin kira ka, da na ga miss call ɗinka sai kuma wayata ta ɗauke.
Kamar ya wayarki ta ɗauke? Yanzu gida kamar wannan har a ce wayarki za ta zauna babu caji?
Jiya ne da zan kwanta da daddare sai na manta ban sa caji ba, shine kawai.
Akwai magana da nake so da ke.
Okay.
Hello, Alabai, Honorable Minister. Wallahi na sauka lafiya. Yanzu ma haka ina gida, ranka shi daɗe. Me zai hana ranka shi daɗe? Ai dama aiki ya gaji haka. To insha Allah zan iso akan lokaci. Okay, sir.
Kaman kana da magana amma ka kasa, me faru?
Ba kuma yau. Just wannan da muka yi da shi. Minista ne na Foreign Affairs.
Shi ma ya san ka da kenan. Kuma yana buƙatar lokacinka, kila yana son ka bar ƙasan gobe ko jibi ko?
Eh, ya san na dawo. Amma ba magana barin ƙasa ba ne. Idan ma magana barin ƙasa ne, yanzu ai kafa ta kafa ki.
To yanzu idan ba lokacin ka yake buƙata ba, me yake nema a wajenka?
Akwai dai kawai dai akwai wani meeting ne da za mu yi a Abuja. Kuma yana da matuƙar muhimmanci, kuma irin kamata ma dai a ce yanzu kawai don su kawai a ce ma dai haka ina airport kawai.
To me maraban tamba da faɗa?
My dear, ki haƙuri don Allah. Bari dai in je in fara kintsa.
Alhamdulillah.
To ai mu komai ya zo mana a daidai.
Duk fa ba a nan gizo ke sakar ba.
Me ya faru kuma?
Kin san fa idan Alhaji ya tafi Abuja yau, ba fa lallai ya wuce gobe zai dawo.
Na sha faɗa miki cewa ki dinga damuwa da matsala ɗaya a lokaci ɗaya. Ko da a ce yau zai dawo. Kafin ya dawo za mu yi wani tunanin. Ballantana ma a ce sai gobe. Goben ma kuma babu tabbas da sassafe zai dawo.
Duk da haka dai ya kamata mu rinka tuna me zai iya zuwa ya dawo bayan tariyar.
Me zai faru kuma? Faruk da mijinki ne. Kar ki yadda ki sa masa shakku.
Amma fa Sakina.
Babu wani batun amma. Tunda muka zo wannan gabar, to fa ba za mu koma baya ba. Kin ga, bari in zo in tafi gida, da yamma zan dawo. Na san wannan mayacaccen yana can yana ta mita ma watakila. Yau kayan nawa ma kawai ba su a nan, in na dawo zan ɗauka. Gaba ɗaya da na sa wannan kayan sai na ji wani daɗi a raina, amma wancan lasin ya takura min.
To ai dama na sha faɗa miki kaya free irin waɗannan sun fi daɗin saka.
Ai kuwa dai.
Shikenan, sai mun yi waya.
To shikenan.
Ba zan daina baki haƙuri ba. Saboda na san matsalar da take faruwa cikin wannan lokacin, amma in Allah yadda wannan abin ya zo ƙarshe. Ina mai baki haƙuri.
Kullum haka kake faɗa. Amma dai insha Allah rabbi ba zan daina sa ran da cewar wata rana komai zai daidaita ba.
Rumaisa, ba na jin cewa zai zama dole sai na kwana a Abuja.
Zuwa yanzu ya kamata a ce na gane yanayin aikinka yadda yake.
To amma ko da a ce yanayin aikina ne haka, to ya zan yi da dukkanin hakkokinki?
Kar ka damu Alhaji. Kar fa ka manta yau ɗin nan ka dawo daga tafiya, kuma aka neme ka Abuja. Yanzu zaka tafi kuma a ce ka dawo yau? Ko dai so kake ka tsufa da wuri ne?
Kina faɗa min wayannan kalaman, ina jin daɗi a cikin zuciyata. Ne muke alƙawari, gobe da sassafe muna gama mitin, insha Allah zan dawo.
To babu damuwa. Allah ya tsare kuma Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya.
Na gode matata.
Ya an kai, ya an kai hakan?
Bismillah ya Allah.
Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne?
Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi.
Wa alaikas salam. Angon da ya manta da amaryarsa.
Biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Wai dama ka iya girki haka ban sani ba?
Wancan Faruk ɗin ba abin da ya sani, ba abin da ya iya. Amma wannan Faruk ɗin abu kaɗan ne bai iya ba.
To yaushe ka koya?
Amma ka ki ɗaga mana kar ta yanke.
Ba na buƙatar ɗauka saboda yaushe ma gari ya waye. Da sassafe haka kuma washe garin amarcin mutum kawai a fara jero mishi waya. Kawai duk ƙyale su, an jima na bi kiran koma waye ne.
Kuma fa kin ga haka ne.
Kai, amma fa gaskiya.
Kada ya ce santi kike yi.
To idan na yi laifi ne?
Alhaji Umar, kamar yadda na maka bayani a baya, lalle lalle ya kamata a karɓo property ɗin nan. Ka san na Amurka ne. Before they come and claim, ba na so zo claiming, I don't want to hear problem. Ba na so in ji matsala.
Haka ne ranka shi daɗe. Bai kamata a ce an yi wannan badakalar ba a wannan ofis ɗin ko da ba kai kai ba.
Wato duk wasu takardu ya tabbata cewa wannan wuri mallakar ƙasar Amurka ne. Amma aka zo aka yi ginin banki a wannan wuri. Kuma ina tabbatar maka da cewa lokaci gab yana nan da zuwa Amurka masu wannan wuri za su nemi wurinsu.
To ranka shi daɗe, amma ta yaya tun farko aka mallaka wa banki wannan gurin har suka yi ginin su?
A'a, tun farko dama wurin a gine yake.
To don haka ne yayi ba amfanin a ce sai an ruguje gurin idan an karɓi gurin.
Wato Alhaji Umar, babban abin da ya sa na neme ka saboda ina tabbaci akan ƙwarewarka akan wannan aiki. Wato ka gane ne, dawo da wannan property ɗin ba cikin sauƙi zai samu ba, domin su ma bankin da suka gina wannan wuri suna da haƙƙin mallaka a tare da su. Wato duk badakalar da aka yi har aka mallaka musu wannan wuri a nan ofis ɗin, to fa na ga komai. Don haka duk yanda za a yi, lallai lallai kafin su zo su buƙaci wurin nan, a dawo musu da wurin nan. Akwai wani barista ɗan garinku ne ma, Bakano ne. Ya yi wa ofishin nan aiki kusan karo uku kuma ba a taɓa samun filin ba, yana winning case. Ina ga ya kamata in haɗa ka da shi saboda ka ga wannan badakalar da aka yi, an yi ta tun kafin na zo ofis ɗin nan ne. So ba na so wani case tashin tashina ta taso wanda suka bar wurin nan a ce sun samu matsala.
Insha Allah sa.
Don haka ina ga bari in kira shi na haɗa ka da shi.
To, honorable kuma? Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Barista Faruk. Ina fata kana lafiya.
Lafiya kalau ranka ya daɗe, ya ayyuka?
Alhamdulillah. Barista Faruk, kamar yadda na saba kiran ka, to wani al'amari ne urgent cikin gaggawa nake so ka bani attention ɗinka. Wani al'amari ne a cikin ministry ɗina.
To ranka ya daɗe, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina.
Akwai Alhaji Umar, gashi nan gabana. Zan ba shi contact ɗinka, zai neme ka da zarar ya zo Kano. Za ku haɗu ku tattauna. A dukkan takardun da ake buƙata a kan wannan case ɗin Zan ba shi ya taho da su. Ina so ka shigar da kes da gaggawa a kotu.
To ranka ya daɗe. Na gode yallaɓai.
Na gode. Sai mun haɗu. Ok, yanzu abin da za a yi shine zan baka lambar Barista Faruk. Da zarar ka koma Kano, lalle ka neme shi ku fara aiki.
Insha Allah ranka shi daɗe.
Sai dai kuma koma ka yau ba zai yi ba.
Rumaisa, ba na jin cewa zai zama dole sai na kwana a Abuja.
Zuwa yanzu ya kamata a ce na gane yanayin aikinka yadda yake.
To amma ko da a ce yanayin aikina ne haka, to ya zan yi da dukkanin hakkokinki?
Saboda ya kamata a ce mun haɗa maka takardun nan complete. Gashi kuma gobe ina da meeting. Ka san da yake sabon zuwa ne ni a ministry ɗin nan. So na tadda ayyuka da yawa. Ina ganin takardun da za ka tafi da su gaskiya ba za su haɗu ba sai ya kai jibi. Ka san kai da yake former ambassador ne, kana da gogewa. Shi sa nake so lalle lalle ka kama mu fita daga wannan matsalar. Don haka ina ganin ya kamata meeting ɗin goben ma mu je da kai. Abin da ya sa na ce haka, kai za ka fitar da wannan ofisin duba da cewa kai gogagge ne akan wannan aikin.
Ba damuwa sa, ai hakan ba komai.
Yawwa, alhamdulillah.
Wallahi kam sai hamdala, kai ma sai waya ake taimaka da sassafen nan.
Wallahi. Minti ɗaya dan Allah, bara in ɗan amsa waya.
Okay, it's allowed.
Koma dai menene, wata rana sai an gane. In ranar da sirka za a ato ne, in ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne.
Hello? Alhaji?
Ke matar mutum biyu.
Hello Rumaisa, ina ta kiran wayarki ba kya ɗaga, me yake faruwa ne?
Ka san jiya mun rabu bana jin daɗi. Ina ga magungunan da na sha ne suka sa ni bacci.
Eh haka ne, na tuna kuma. Dama ina son sanar da ke ba zai yi in dawo yau ba.
Me yasa haka kuma Alhaji?
Wallahi abin da na zo yi ne ba zai iya gamuwa yau ba kamar yadda na tsara. Amma da yiwuwar ina jin zan iya kaiwa har ran Litinin.
To Alhaji, babu komai. Allah Ubangiji ya damun da kai lafiya.
Amin summa amin. Zan je wani meeting. Amma da zarar na fito daga meeting ɗin zan kira ki.
To babu damuwa. Allah Ubangiji ya damun da kai lafiya.
To thank you, na gode.
Ya Allah, bismillah. Eh, da ƙoƙari. Yau dai kai ma ana taimaka waya da sassafen nan, wai sun manta cewa kai ango ne?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam barista.
Ok, na gane ranka ya daɗe. Haka ne.
Na gode barista.
Na gode. Yawa. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu.
Faruk?
Yallaɓai.
Kai. Faruk? Wai kai ne muke waya da kai?
Yallaɓai, dama kai ne?
Shigo, bismillah, bismillah. Muje, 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 muje. Kai, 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 kai. Allah sarki, bismillah, bismillah, bismillah.
Anti, gas yana tafta a silinda.
Gas kuma? Ta yaya? Subhanallah, riƙe wannan. Ƙarasa da shi, bari in je in duba. Oya, yi sauri.
Wow.
Faruk, ai ban san da kai nake waya ba.
Ai yallaɓai, ni kaina ban san cewa da kai nake waya ba.
To ai da na sani yadda ni ma minista ya sa da taso na tafi na shiga Abuja, wallahi da kai ma sai ka je can. Wallahi Allah.
Ai girman ka ne ranka ya daɗe.
To kawai ai wai na tanaji nan gurin ne fa wai dan bako zan yi bako. Ina gaya wa matata, ina ce mata zan yi bako mai muhimmanci. Just ban gane kai ba. To yanzu ma magana ma ta zama family issue kawai. A gane kawai ka dan huta mu shiga ciki. A gane tunda magana ta kama ta zama ta gida yanzu.
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya duk gida ne.
To alhamdulillah.
One house kawai.
Alhamdulillah.
Kai, matsalata da wannan gidan TV sai su yi ta sa fina-finan shirme.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Yau kuma da wuri haka ka dawo?
Da yake ban ɗan jin daɗi ne. Ina so in ɗan watsa ruwa in kwanta.
To Allah ya ba da lafiya.
Amin. Na ce ba?
Magana kake?
Ki ɗan kai min ruwan zafi.
To.
Yanzu yanzu fa.
To ai na ji. Wani wai, kai min ruwan zafi ka ce wata baiwa, kai baka da hannu ne? Wannan.
Tabbas wannan kes ne wanda ya kamata mu mai da hankali a kansa. Domin kes ne wanda za mu ƙwato wa ƙasarmu 'yancinta. Domin kar mu ɓata wa ƙasarmu suna a idon waccan ƙasar.
Wallahi haka ne, shi yasa minista ya ce a neme ka saboda gogewarka. To kuma tun yanzu na ga alama, kuma a lissafinsa baya son kes ɗin ya wuce wata 3.
Insha Allahu ba zai gagara ba, yallaɓai.
Husna! Husna!
Na'am. Gani Alhaji.
Da Allah Faruk ne ya zo. Dan uwana ne, ki ce mu dan ta fito su gaisa.
Okay to. Sani, ina wuni?
Sannu.
Sani.
Wanda ku gaisa da madan.
Ba matsala.
Allah sarki.
Oh. Anti.
Na'am.
Har kin gama?
Eh, na gama wasu na.
Yau dama Alhaji ne ya ce ki zo ku gaisa da bakonsa.
Okay to, bari in je. Ashe kan cylinder ne ya dan kunce, shine yake dan fita gas din. Bari in je.
Wato Alhaji, wannan al'amari da kake gani kamar fa zamba cikin aminci ne tsakanin ƙasa da ƙasa. Yanzu akwai abun kunyar da ya wuce idan embassy na America suka zo za su yi amfani da wajen nan su ga an mallaka wa wasu sun yi banki a ƙasar nan? Kaga wannan abun kunya ne babba, domin duk raguwar ƙasashe sai sun samu labarin wannan abu. Shi ake kira breach of trust, amma wannan na tsakanin ƙasa da ƙasa ne, duk duniya sai ta sani. Kuma babban abun kunya ne ga ƙasar nan da mutanen da suke cikinta.
Yanzu barista, bayan da za a yi a kama waɗanda suka sai da wannan gurin?
Ai yallaɓai, idan aka yi haka aikin ne zai zama da yawa. Amma ina ganin mu iya ƙoƙarin ƙwatowar kawai.
Shikenan. Wato duk magana da ka ji ana magana wata uku, wata uku, mutanen nan masu gurin nan, nan da wata 5 za su nemi gurin nan. Kuma idan suka nemi gurin nan suka zo suka tarar da gurinsu an yi amfani da su, kaga zubewar mutuncin ƙasarmu ne da shi kanshi minista da yake kan kujerar. To wannan dalilin kenan kaga ana ta wannan gaggawar.
Gaskiya ne, kuma bai kamata su nemi wajen nan su rasa ba tunda nasu ne.
Wannan shine fargaban minista.
Anti, Hajiya ce take kiranki.
Hajiya? Hello, salamu alaikum.
Yallaɓai, da Allah minti ɗaya zan ɗan ɗaga.
A ba damuwa Faruk, ba damuwa.
Eh Hajiya, muna nan lafiya, ya gida? To shikenan, Allah ya da ba za a samu matsala ba. Amin. Gashi, je ki da wayan sai na dawo.
Eh, an dawo lafiya.
In koma dai menene?
Assalamu alaikum. A'a. Husna ta kira ni ta ce za mu gaisa da bako. Ina yake?
Ah, eh, bakon, ai bakon nan ne da nake gaya miki cewa ya zo. To har na tanade shi a waje ma. Sai na ga ashe na san shi, ashe Faruk ne. Shine na shigo da shi nan. Shine na kira ki zo ku gaisa da shi.
Okay, to ina ya je?
Ya fita wasu ɗan uzuri haka yanzu nan waje, yanzu zai dawo.
Okay to. Ka gani kuma ina da abin da nake a ciki a kicin. Ina ga kawai zan koma, in ya dawo ka gaishe shi.
Ke ba komai, ba komai.
Ma gaisa wani lokaci ko?
Da Allah, ki turo yarinya nan ta kawo min ruwan shayi da Allah.
Okay.
Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na.
Wani ban gane abin da kake nufi ba. Na ga gaba ɗaya kafi mu zumuɗin kare wannan abokin naka.
Ai dole ne zumuɗi, barista.
Saboda me to?
Saboda babu wanda nake wa aiki a tsakaninku. Aikin kaina kawai nake yi.
Kamar ya babu wanda kake, to wa kake ma aiki? Yanzu duk information ɗin da muka samu daga wurin ka fa.
Babu wani information da na baku wanda ba daidai ba.
Amma yanzu ka furta ka ce da bakinka ka faɗa ka ce ba wanda kake wa aiki a cikin mu.
Ƙwarai kuwa, ba ku nake wa aiki ba, amma kuma ina yi wa kuɗin ku aiki ne.
Gaskiya ne. Aka bani wata 'yan bazawarar dariya. Kaga, ni yanzu bari in tashi in je in samu a honorable. In yi so duk abin da ake ciki za ka ji insha Allah.
To babu damuwa.
Yanzu barista, ta ina kake ganin za mu fara?
Eh to, kamar yadda na yi maka bayani tun kana Abuja, ya kamata mu fara tattara takardun wajen nan wanda suke nuni da cewa wannan waje mallakin Foreign Affairs ne.
Sai kuma me?
Sai mu shigar da ƙara kotu.
Idan muka shigar da ƙara kotu, idan su ma suka kawo takardu wanda suka yi kamanceceniya da gurin mallakin su ne?
A nan sai a tabbatar da a wajen wa suka siya kenan.
Kaga daga lokacin ma kes zai fara.
Yawwa.
Kaga sai a kama wanda suka siya a gurinsa ko? Shi kuma yana zuwa kaga kes ya ƙare. Kai, thank you barista. Kai, kai, nagode sosai.
Nagode.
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 Nagode, madalla. Sai ka ji ni.
Sai mun yi magana.
Awalu! Da Allah buɗe masa gate. Thank you.
Ranka ya daɗe. Wannan shine Malam Halliru, uba ga yarinyar nan da aka yi ma kisan gilla a asibitin da barista Ismail yake bincike.
Haka. Malam Halliru.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ina mai matuƙar baka haƙuri kuma ina jajanta maka a bisa abin da ya faru. Allah ya ji kan wannan yarinya, Allah ya mata rahama.
Amin. Na gode, ranka ya daɗe.
Wannan ba komai, ba kuma wani abu ba ne. Ni a ganina matuƙar za mu sami haɗin kai daga gare ka, tabbas za mu yi iya yiwuwa mu ga cewa mun hukunta waɗanda laifin nan ya rataya a wuyansu. Amma mun samu haɗin kanka.
Sakina! Sakina! Sakina!
Ke yanzu dan rashin mutunci haka zaki je kai min tafasasshen ruwa a cikin banɗaki ce da shi zan yi wanka?
Haba Dauda, matsalata da kai raki ka ce mace. Yanzu ruwan zafin da na kai maka sai da na sirka shi hannuna ya kai minti 5 a ciki, na ciro hannun na ɗauko na sa a baki na, ka duba rashin ƙwari irin na baki. Amma bai ƙona ni ba, na sake ɗauka na wanke fuskata. Ka dai san ko sabulu ba kowane sabulu nake iya sa a fuskata ba. Amma sai ka biyo ni kana hayaniya kamar wanda tashin kiyama. Ni dan Allah kai haƙuri, kakka tara min maƙota a nan dan Allah.
Ranka ya daɗe, ban san da wasu kalmomi zan maka godiya ba. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Mallam Haliru, baka buƙatar sai ka gode mu. Wannan ai haƙƙinku ne da kuka tura mu can sama domin mu ƙwato muku haƙƙinku kuma mu bi muku kadin zaluncinku da aka yi.
Ranka ya daɗe, a shirye nake ni da abin da kuke buƙata, muddin hakan zai sa a hukunta waɗannan azzaluman.
PA.
Allah ya taimake ka.
Ina son ku tafi tare da Mallam Haliru. A je a shigar da ƙara, a yi duk abin da ya dace, dukkan tsari a tabbatar an bi, kuma in Allah da sai mun ƙwato musu haƙƙinsu.
An gama ranka ya daɗe. Duk abin da ya dace a yi, za a yi insha Allah.
Allah ya ƙara girman ka.
Yau kika saba kai min ruwan wanka? Ƙiyayya ta da ke har ta kai haka so ke ki soya ni da rashin mutunci?
Allah sarki, Allah ya ba mu haƙuri mu mata da muke wankan jego sai an tafasa ruwa sama da awa 5 a kai ta tana tiriri a dinga lafta maka da towel da ganye kaman za ka suma. To mu sai mu ina ga mutuwa ya kamata mu yi ko?
Ki bari hakki haihu ki jegon, sannan ki gaya min haka.
Iye, lalle Dauda, a gorin haihuwa za ka yi mun? To ai gani nai ba ni nake ba a kaina ba. Kuma lokaci ne in yayi ni ma zan haihu. Ai ni ban ji daɗi ba ma da baka ebe shi ka kwara wa kanka ba ka soye gaba ɗaya. Har wani ka biyo ni kana wani ina cikin jin daɗi na da nishaɗi, yanzu gashi nan har sun wuce ni.
Duniya da kallo dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu.
Na san cewar zuwa yanzu Faruk ya dawo gida ya tarar bana nan. Wayyo Allah na, har ka sa gabana ya faɗi.
Mai ke damunki har da zan zo in tsaya? Har na buɗo ƙofar nan, na zo na tsaya a gurin nan, na fi sakan 30 a kanki baki sani ba. Me ke damunki?
To ni ma dai ban san me yake damuna ba, amma sai nake ji a jikina kamar dai akwai wani abu da yake shirin faruwa.
Insha Allah babu abin da zai faru da ki. In Allah ya yarda. Idan ma da abin da zai faru, ai bai wuce tafiyar da nake sa ran zan yi gobe ba ne. Ina sa ran zan je Abuja, kuma shi ita Abuja ma a gobe zan dawo.
No wonder, shi yasa nake ta jin ba daɗi a cikin raina. Amma ba damuwa, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Ni na san yadda kike sa abu a ranki, shi ne yasa har kike tunanin wani abu. Rumaisa kenan. Wato yanzu har na fuskanci kina min uzuri wanda da ba kya fahimta ta, amma yanzu kina fahimta ta.
Na gode miki, ne miki alƙawari insha Allah gobe zan dawo. Insha Allah.
Ba komai. Ni ma na gode.
Allah ya miki albarka da abin da kike mu.
Amin.
Yawa. Maryam, ina so ki sani duk abin da ya samu da bawa mujarrabi ne daga Allah.
Mun gode likita, Allah isa ka da alheri.
Amin summa amin.
Wannan shine ƙarar da muka shigar.
Ƙwarai kuwa ranka yaɗe, ƙwarai kuwa, domin kuwa an zalunce mu.
A ka kwantar da hankalinka baba. Insha Allah kotu za ta kwatar maka haƙƙinka. Kuma insha Allah ina mai tabbatar maka da cewa za a kama duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin.
Wannan gaskiya ne rajistara. Hakan ya sa maka ƙara samun nutsuwa da kai, musamman idan ka karɓi irin tsarinmu.
Ka kwantar da hankalinka, domin dukkan wani tsari na wannan aiki akwai shi a rubuce. Ban fara aiki ba sai da na karance shi, na fahimce shi. Kawo kuwa babu wani sabon tsari da za a kawo mu.
Mun gode doctor. Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai Maryam. Ai wannan duk wa kai ne. Amma abin da nake so da ke, ki rage damuwa da tunani. Don hakan zai iya haddasa wata matsala. Kamar yadda bincikenmu ya nuna, ya tabbatar mana da cewa lafiya ƙalau kike. Babu wani abu na cutarwa ko makamancin haka da ya same ki.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Tabbas Hajiya, Allah shi ne abin godiya. Yanzu zan rubuta muku sallama. Nurse za ta sanar da ku dukkanin abin da ya fi cancanta ku dinga yi bayan kun bar nan.
To likita.
Ina fatan dai abubuwan da za a sanar da ku, ku ci gaba da yi saboda shi ne lafiyar za ta ɗore ya zama cewa wannan abin ya zama tarihi.
Ai dama ranka ya daɗe baka fuskance shi ba ne. Shi maganar da yayi ba yana nufin wani abu ba ne ba.
Na fahimta barista. Ka san cewa togaciya ta fito zartawa ko?
Haka ne, amma yanzu abin da ya kamata mu yi shine mu ci gaba da abin da yake gaban mu.
Da hakan ya fi. Lambar ƙarar taku.
007 ce.
Kina ji na Sakina?
Ina jin ki Rumaisa, me kuma ya taso?
To menene ma bai taso ba? Ni fa kin ganni nan wallahi gabaki ɗaya komai a cikin fargaba nake yin sa.
To yi min bayani mana a buɗe.
Haka ne, kin dai san Alhaji yana gari. Dan yau gabaki ɗaya bai ma fita a gidan nan ba, a nan ma yayi mitin da wani abokinsa. Sannan kuma ga Faruk nan, gabaki ɗaya ni ban ma san me zan ce mishi a matsayin uzuri ba.
Lalle akwai matsala. To amma me kika yi tunani akai?
Wallahi na kasa tunanin komai dan ni gabaki ɗaya ma kaina ya kulle.
To ki kwantar da hankalinki, zan zo gidan naki yanzu sai mu tattauna ko?
To shikenan, dan Allah ina jiran ki. Sai kin zo.
Kar ki damu, ai ni nace zan zo. Lalle an shiga tsaka mai wuya.
Baba, dalla, dan ba minti ɗaya bari mu magana. Zo nan. Ai kai ba haka ake yi ba. Bai kamata kai haka ba. Da ka bi shi a hankali da yanzu ba wannan zancen ake ba.
To amma barista, ban taɓa tunanin zai wuce ta mu ba.
Ai ba iri na irin ka, halin kowa daban. Ba kowane irin tunani ba ne yake irin tunani da naka. Ni da ka bar ni a hankali a natse zan shawo kansa.
To amma barista.
Kaga a wannan magana babu amma, kawai ka yi kuskure ka gyara nan gaba.
To shikenan.
Za a gyara zuwa gaba.
Baba, mu je.
Kai ma ka san baka da matsala da ni ai. In har za ku ci gaba da faranta min rai, to ni ma ko ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen bankaɗo muku sirrin Barista Faruku.
To ai ka san kasuwa ta gaji haka. Sauƙi shine ribar kasuwa. Ok, ba ni minti 1 zan kira ka. Hajiya. Me yake shirin yi?
Me kuwa nake shirin yi? Fita zan yi.
Da izinin wa za ki fita?
To da izinin wa kuwa? Gani ne zan iya fitan nan. Kaga ai magana ta ƙare.
Kin saba ki fita gidan nan ko abinci ba za ki bani ba. Kuma ki duba agogo, ƙarfe nawa yanzu za ki sa kafa ki fita daga gidan nan?
Wai me yasa baka tuna bayani? Ko ka manta da zaman gorantakan da kai a baya? Gani ne gayu suna girki da kansu. Ko kai baka ɗaya daga cikin su ne?
Barista, lafiya ne ka shigo ofis ko nokin babu? Da alamu kuma yanayinka yana nuna kana cikin ɓacin rai. Yadda fuskar ka ta nuna.
Barista, yanzu yanzu Dr. Kamis ya kira ni yake shaida min cewar ya sallami Maryam daga asibiti.
Ya sallame ta kuma?
Ƙwarai kuwa, da kansa ya kira ni yake shaida min haka.
Me yasa Dr. Kamis zai mana irin wannan ɗanyen aiki haka? Ya manta irin damuwar da take bibiyar wannan yarinyar? Ya manta irin haɗarin da rayuwarta take ciki? Amma zai sallame ta bai shawara da mu ba? To yanzu me kake ganin ya kamata mu yi?
Ai barista, gaba ɗaya kaina ya kulle. Yanzu ban san ma me abin yi ba.
Ya kake ganin za a yi kenan?
Ina ganin mu je gidan su Maryam kawai.
Kana ganin hakan shine mafita?
Hakan zai fi.
To shikenan.
Ranka ya daɗe. Kamar dai yadda ya yi maka bayani, mun je mun ɗauki mutumin nan kuma mun samu nasarar shigar da ƙara a kotu.
PA.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ni a gani na duk irin ƙoƙarin da ya kamata in yi, duk irin lokaci da ya kamata in ba wa Barista Ismail akan wannan kes ɗin, na riga na bayar fa.
To amma ranka ya daɗe, sai nake ganin ai kamar al'amarin ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah.
To, ni ma haka nake tunani. Abu ne yana ta tafiya kamar irin tafiyar hawainiya, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ƙarshen shi ya ƙi zuwa. Amma akwai abin da nake tunani a raina.
Kai? Husna, wannan wani irin sabon salo ne kawai zaki zo ki saka ni a gaba ki zauna ki ta kallo na?
Anti, gani ne kwana biyu kamar kina cikin damuwa.
Kin ga, ni babu abin da yake damuna, kawai kwana biyu bana jin daɗin jikina ne. Je ki samo min black tea in sha.
To shikenan.
Kin ga, daga yau kar ki ƙara zuwa kaina ki tsaya ba tare da kin min sallama ba.
To, ai na yi sallama ne anti, kamar biki ji ba.
Koma dai menene, wata rana sai an gane, ranar da sirrika za a ato ne.
To amma ranka ya daɗe, kamar me kake tunani kenan?
Fiye ina amfanin ɗan koli idan kasuwa ta watse?
Ba shi da wani amfani, ranka ya daɗe.
Haka zalika ina amfanin Barista Ismail idan aka ce yau kes ɗin nan ya zo ƙarshe?
Ranka ya daɗe, ai Barista Ismail bai da wani amfani a gurinmu.
To kai kana ganin zai iya zama mai amfani a gurinmu? Kana ganin zai iya zama mara amfani a gurinmu bisa la'akari da irin maƙudan kuɗaɗen da muke jibga masa?
Ranka ya daɗe, ai kwata-kwata ni hankali na bai kai ba. Idan na fahimce ka, kana nufin akwai sa hannun Barista Ismail a cikin rashin ƙarewar wannan kes ɗin?
Ƙwarai kuwa. Ai duk motsin Barista Ismail da yake yi muna yi muna kallon sa ne. Domin yana tunanin idan yana motsin za mu dinga ganin ƙoƙarinsa. Amma duk abin da yake yi yana tufka ne yana warwarewa.
Ban ƙi ta taka ba, ranka ya daɗe. Amma fa ina so ka sani shi kanshi Barista Faruk ɗin nan ba kan wallasa ba ne. Don a satin nan ma nake jin labarin akwai ministan Foreign Affairs ya damƙa wani gagarumin kes a hannunsa. To kaga kenan a cikin wannan ƙasar tamu akwai manya ire-iren ku da suke ba shi aiki saboda ƙwarewarsa.
Maryam. Maryam.
Na'am Umma.
Haba Maryam. Kin zo nan kin zuba wani uban tagumi kina ta tunani. Maryam, ko kin manta abin da likita ya ce ne akan yawaita tunanin da kike yi?
Wallahi Umma, na rasa me yake min daɗi. Ni wallahi da wannan baƙin cikin da nake ciki da ma mutuwa ne ku kowa ya huta, ni ma na huta kawai.
Wa iyazu billahi. Haba Maryam, ki danga yadda da wata ƙaddara mai kyau ko akasin haka.
Yanzu Umma shikenan saboda ba mu da ƴan uwa, ba mu da kowa, wayanda suka aikata min wannan abun suna can an sake su suna yawo kamar ba su aikata min komai ba.
Maryam, wa ya ce miki haka? Wa ya ce miki suna yawo? Tun lokacin da wannan abin ya faru suna nan a tsare ba a sake su ba, kuma na tabbatar har yanzu suna tsare.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau har sun jiyo muryar tawa ashe.
Barista kenan. An gaya maka shayin amarya wasa ne?
Kai fa baka rabo da zauraya.
Barista Faruk.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya.
Ya jikin?
Da sauƙi alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Yau sai.
Bismillah ku.
Ta.
Bismillah mu.
Anti, kin gama in kwashe? Anti, in kwashe kayan ti ɗin ne? Anti!
Lafiya Husna?
Anti, na lura kwana biyu akwai abin da ke damun ki kuma kin ƙi min bayani.
To bayani mai kike so in miki, Husna? Wai idan ma na yi miki bayanin damuwa ta, maganin me zaki iya min? Yanzu banda kin raina min hankali ki har kin isa ki zo ki saka ni a gaba kina min tambayoyi kina faɗa abin da kika ga dama?
Ba haka ba ne amma.
Wallahi tallahi ki shiga taitayin ki, zan yi maganin ki a cikin gidan nan. Daga yau sai yau kar ki sake shiga saboda ban saka ki ba a ciki. Banda kin bibi da munafurci me zaki yi akai? Banza kawai munafuka. Wuce ki bani guri.
Munafuka kuma anti?
To ba munafukar bace, mecece? Lalacen ki wuce ki bani guri. Yarinya karama sai shegen sa ido da munafurci. Wallahi sai na yi maganin ki a cikin gidan nan.
Sannun ku da zuwa.
Yauwa, sannu mama. Ya mai jiki
A jiki ya yi ƙwari.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
Sannun ku fa, mun gode, mun gode da ɗawainiya.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri.
Ai ba komai mama, wannan duk yi wa kai ne. Ai mun yi waya da Dr. Kamis, shine ya ce mana an sallame ku. Shine muka ce bara mu zo gida domin mu duba mu ga ya jikin nata.
Haka ne, wallahi mun dawo gida, amma tun da muka dawo gida take ta faman ƙorafi, take ce yanzu haka wanda suka yi mata wannan abin za a sake su.
Ai Maryam, ki kwantar da hankalinki. Wannan kes ɗin in dai ba ku kuka ce kun janye da kanku ba, to mu ma ba za mu gajiya wajen ƙwato muku hakkinku ba. In Allah ya yarda ba abin da zai faru.
To muna godiya fa, Allah ya saka da alheri. Sannun ku fa.
Amin summa amin. Amin summa amin.
Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune.
Tabɗijan, aiki ga mai ƙare ka. Lalle akwai damuwa.
Hakan ne yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba na ce bari in kira ki domin na tabbatar da cewa za ki samu mana mafita.
Haka ne, to amma wannan lokacin ya sha bamban da sauran lokutan.
To menene bambancinsu da ragowar lokutan?
Idan kika yi la'akari da yanayin da muke ciki a yanzu, za ki gane cewa matsala ce ta tunkaro mu ta ko'ina. A ɓangare ɗaya ga Faruk yana gari, haka zalika kuma Alhaji Umar ma yana gari. Kuma ba za ki rabu gida biyu ba, dole a gidan mutum ɗaya za ki kwana.
Sanin hakan ne yasa na ce dole sai na nemo ki. Saboda in san a gidan waye kamata in kwana, kuma a gidan waye ne ba zan kwana ba. Wanda ba zan kwana a gidan shi ba, me zan faɗa mishi a matsayin uzuri?
Lalle kuwa lokacin da ya kamata mu nemo su baba yayi.
Su baba kuma? Kin manta cewar su baba ba sa gari? Ta ina za mu gan su?
Ke ki zaman ki a gidan nan, ni ya kamata na je neman su. Kuma kar ki yadda ki bar gidan nan har sai na kira ki a waya komin dare.
Kin manta na faɗa miki cewar Faruk ya ce zai dawo gida da misalin ƙarfe 3?
Tabɗijan, in dai haka ne kuma ba mu ga ta zama ba. Tashi za ki yi mu tafi. Idan ya zo ya tafi, in ya so sai ki dawo gidan nan.
To idan Alhaji ya tashi bana nan fa? Sannan kuma fa kin san na faɗa miki cewar wannan yarinyar Husna tana yawan saka min ido, sannan ta saka ni a gaba da tambayoyin da bana iya bata amsar su.
Yanzu dai kawai wannan ya zama damuwar mu. Yanzu dai ki tashi ki tafi can gidan, kar Faruk ya zo bai same ki ba. Ni kuma zan tafi neman su baba, amma duk inda ƙarfe 4:30 ta yi ki tabbatar kin dawo gidan nan.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.